Wanda kuma ba mumini ba, duk kusan kishiyan abin da aka faɗa a can su annabi sallallahu alaihi ya faɗa a ɓangaren hadisin na biyu. Yace mala'ikun da za su sauka a tare da su akwai likkafani wanda yake da ƙayoyi na ƙayoyin gidan wuta, sannan kuma ran nan za a rinka fisganta ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya rantsuwa da mala'ikun da ke fisgar ran kafirai asalin fisga, kuma ya rantsuwa da mala'ikun da suke cire ran muminai sannan a hankali, a faɗinsa da ya ce wannazi'ati gharqa wannashitati nashta. Wannazi'ati gharqa, ai ina rantsuwa da mala'iku wanda suke fisgar ran kafirai ba tare da tausayi ba, asalin fisga ba tare da kaukautawa ba. Sannan ya ce wannashitati, ina rantsuwa da mala'ikun da za su cire ran muminai sannan a hankali. Allah ka sa muna cikin wanda za a tausaya musu a wannan lokaci. To saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa wannan sai yake cewa idan aka cire ran, zai kalli ran mutumin da zai rasu ya ce, ya ke wannan rai wanda kika rayu cikin sabon Allah, fito daga wannan jiki zuwa ga fushin Allah. Sanda za a hau da ran sama, yanda ake maraba da zuwan wancan ran, wannan da ta biye masan ranta a duniya, ta saba ma Allah ba tare da waiwayan addinin Allah ba, to ita kuma mala'iku za su rinka fatan kada Allah ya sa a shigo da wannan ran ta inda suke a sama. Idan aka kai ta sama wurin Allah, ita kuma Allah zai ce ne uktubu kitaba abdi fi sijjin, rubuta sunan bawana a cikin littafin 'yan prison waɗanda za a garkame su a ranar alkiyama. Annabi sallallahu ce wa ma adraka ma sijjin, kitabun marqum, shi ma littafi ne da ake jeran giyan sunayen 'yan wuta a cikin wannan littafin. Allah yake umarni da a tara sunayensu. Allah kai mana tsari da shiga azabarka. To wannan a taƙaice yana daga cikin abubuwan da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sanya mutane su rinka ziyartar kaburbura, saboda idan mutum na ziyarar makabarta, a makabartan nan zaka ga kabarin mutumin da in kai mai mulki ne yayi mulki da sarauta, kuma yau gashi dai ƙarshen sa inda ta zo. In kai malami ne, zaka ga kabarin malamin da kai ka san ya fi kamalinta nesa ba kusa ba. Idan dukiya ne, nan zaka ga kabarin alhaji ne, gashi nan yau babu gida, babu tsala-tsalan motoci da 'yan mata, babu kaza, babu kaza, a yau ɗin nan dai shi ma ta kansa yake. To tuna wannan ranan yana sa mumini ya ƙara aikin da zai kusanta shi ga Allah, yana sa wanda ba mumini ba kuma ya ji tsoron Allah. Kaga ka je rufe, an je makabarta, ka ji ana da Allah na can gefen ku matsa, inda kuke tsaye fa mutum ne fi sabilillah. Kana tsaye a cewa wai mutum ka taka, kana kan kabarin wane ne fa, dan sauka, akwai kabari a nan wurin. Wanan nan kila a da an ya tunkaro wuri kowa sai ya matsa, amma yau kuma Allah ya shafe shi, ya shafe ambatansa, illa dai ayyukansa kuma da ya bari a baya.